Ƙasar Hausa idan aka ce suruki ana nufin iyayen mata ko miji. A da kyautatawa, girmamawa da kunya shi ke tsakanin surukai, amma a wannan zamani abubuwa sun bambanta. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Kallabi. Kallabi dai shiri ne da muke kawo muku ta musamman daga gidan talabijin ɗin Tozali, inda muke tattaunawa da mata da suka yi fice kuma iyayenmu, wato a abubuwan da suka shafi mata. Masu kallon mu, a satin da ya gabata mun tattauna wata maudu'i ta daban da ta shafi wato kiwon lafiyar ya mace da kuma kiwon lafiyar kwakwalwarta, inda a wannan satin kuma ci gaban shirin shine za mu kawo muku akan zamantakewa tsakanin surukai. A yau ma ina tare da waɗanda muka saba tattauna da su, wato shugaban gidan talabijin ɗin Tozali, Barista Maimuna Yaya Abubakar, da kuma Hajiya Madina Dauda na Muryar Amurka. Ina muku barka da sake kasancewa tare da ni a wannan zaure.
Barkamu da warhaka.
Barkanmu dai.
To dubi da cewa dai bari mu fara da Hajiya Madina. Kin ji shimfiɗan da ne akan surukai.
Na ji.
To muna son ki sake mana bayani me ake nufi da suruki idan aka ce suruki.
To, bari dai in ɗan ɗora akan abin da kika yi bayani akai da farko. Siriki shine ko a ce uwa da uba na miji ko uwa da uba na mata, wanda aure ke tsakaninta da mijinta, ko shi kuma namijin aure ke tsakanin shi da matarsa. Iyayensu duka surukai ne za a ce musu ga waɗanda suke auren. To kamar yadda kika faɗa dai, a zamanin da in aka ce ga surukarki ta zo har gidanki, kina matar ɗanta misali, abu ne ma na ban mamaki a ce suruka ta zo da kanta.
A ƙasar Hausa ba a saba
Eh, wallahi ba a saba ba, ta zo da kanta ta zo gidanki, sai dai in wani abu muhimmi ya kawo ta, walau ko mata ta haihu, ko kuma a'a wani rashin lafiya ne ya faru, ko kuma a'a ana da yara, yau dai ta tashi tana begen jikokinta tana son ta gansu. To a wancan lokacin ma kira take yi a kwaso su a kawo mata su zauna a gidanta, maimakon a ganta ta yi tattaki ta zo gidan ɗanta. Ba a cika jin daɗin irin wannan hulɗar ba da cuɗanyar uwar miji ta taso daga gidanta ta zo gidan ɗanta. A da sai a ga kaman kai akwai abin da yake kawo ta, ko ta yadda girmanta ta biyo su ta zo ta gane ma idanunta abubuwan da ke faruwa. Sai ki ga wato girmama ta da ake yi shine a ɗunguma a ɗebi iyali gaba ɗaya a bi ta gidanta a mata duk abin da ran take so a gidanta. Haba, har 20 ma a mata a gidanta, a kuma ban mata jikoki ta zauna ta yi wasa da su har na zuwa lokaci, ba don su matsa mata ba. In suka yi wasa da ita kwana ɗaya biyu, ranar uku sai a ɗebo su.
Sun ɗebe mata kewa.
Ƙwarai da gaske, ko ba komi ba ta dai rasa cewa eh, ɗanta ya kawo matarsa surukarta, a ta girmama ta, mama sama mama ƙasa, duk abin da take son ta yi a gidanta a mata shi, ba sai ta yi ba. Sai zamani ya zo sai aka samu sauyi a wannan abin, wato sai ya kai ga yanzu iyaye, ba zagin su zan yi ba, amma gaskiya ce kawai zan faɗa, sun yadda kunya. Yanzu tashi suke su bar gidansu su tare gidan ɗansu akan cewa ai ɗana su ne, saboda haka ƙila mijinta ko uban ɗan ya rasu, ita ba za ta zauna ita kaɗai ba, sai ta ɗeba kayanta Ta koma gidan ɗanta da yake da mata.
Ta koma gidansa. Gidan suruka ke.
Eh, gidan suruka. Yana ɗanta na da mata, mata ita ce surukarta. To magana ta gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo mace-macen aure a yanzu, Fatima, a wannan zamani da muke. In ta zo duk abin da idonta ya gani sai ta kushe.
Ko da ko ana bakin ƙoƙari.
Ko ana bakin ƙoƙari ko na yabawa ne, sai ta kushe. Sai ta kushe matar ɗan nan. Kullum abin da za ta faɗa da safe daban, abin da za ta faɗa da rana daban, abin da za ta faɗa da daddare daban.
Ya zama karin kumallo.
Na gode miki. Sai ki ga wato ita uwar miji ce ta zo, maimakon ta saya ma kanta girma, a'a, sai ya zama kaman gasa tsakaninta da surukarta.
Duka a wannan zamani muka gan shi. Lokacin da iyayenmu suke aure, muke yara, muke tasowa, ba mu ga irin wannan ba. Ke ko da ma uwar ce ta zo gidan yarta, ta zo ne ba don komai ba, don kawai ta gane ma kanta yadda suke zamantakewa. Kuma daga wannan gane-ganen ake samun saɓani, ya zama faɗa, ko a kai ga dambacewa.
Abu ya lalace.
A'a, magana ta gaskiya, ba ku ji labari ba ne na dambacewa tsakanin uwar miji da matar ɗa, har a kai ga mare-mare? Ta mari wani, a'a wacce ta mare ni, a'a wacce ta min kaza. Ga su nan barkatai a dandalin sada zumunta, kawai sawa za ki yi kawai ki ga iri daban-daban an turo miki.
Ƙwarai da gaske.
Ko mu da muke hulɗa da mutane da mata da matasa da ke aure da waɗanda kuma suka daɗe ma a auren, irin ƙorafe-ƙorafen da muke ji na yadda surukai ke faman ɓata musu zamantakewa tsakaninsu da mazajensu, a wannan zamani muke ganin wannan. Zamanin da, to ni dai bari in gaya miki gaskiya na tsakanina da Allah. Iyayena har suka bar duniya, ban tsammanin sun zo gidana ina aure a ɗakin mijina ya kai sau biyu ba. Akwai lokaci guda da nake asibiti, na kwanta zan haihu. Suka ɗunguma, babana ya ɗauko matarsa aka zo. Suna nan da ƙawayena da suka zo suka rako ni asibiti, ana nan aka ji kukan jariri. Aka ce, "Ah, alhamdulillah, alhamdulillah." Baba ya leƙo ya ga ɗa, mahaifiya ta leƙo ta gani. Suka yi murna suka fita. Tun da suka fita daga asibitin nan,
Sun tabbatar kin sauka lafiya.
Alhamdulillah, ba su taka gidana ba har aka yi suna. Su suna zaune a gidajensu kawai, duk abin da na ga ya dace a kai musu, tunda suna da masu zuwa wurinsu su ma su taya su murna, su yi musu barka. Sai na kai, na sa aka kai musu duk abubuwan da za a iya ba baƙi da za su zo, saboda kada a takura wa mahaifiyata sai ta yi wa'annan ayyukan. Sai kuma wani rashin lafiya da na yi, shi ma ɗin asibiti suka zo suka duba ni, mai gidana ya kawo su da kanshi suka duba ni, aka ga na samu sauƙi, za a sallamo ni asibiti kaza kaza. Amma wai su niƙi gari su bar gidansu akan cewa sun zo gidana su zo su gani Takanas a ga abin da muke yi a gida da ni da mai gidana.
Takanas ta Kano.
Iyayena ba sa wannan abin har dai suka bar duniya, an gaya miki. Kuma ni ce yarsu ta farko, na kuma ji daɗin wannan, na koya. Ni yanzu 'ya'yana da ke aure bana zuwa gidajensu. In kin ga na je, to an haihu ne. Kuma ya zama na dole dai ko in je barka a ganin dama na. In na ga dama in je barka kafin suna, in na ga dama bayan suna in je in ga jaririya ko jariri. Amma wai in riƙa a cikin garin Abuja nan inda muke, ai ina zaune da 'ya'yana su uku suna aure. Da wuya ki ganni na tashi na bar gidana na niƙi gari wai na tafi gidansu. Me zan je nema? Me zan je gani? Eh, tunda sun zama magidanta su kansu, a bar su su tsara rayuwarsu yadda suke so. Amma in gaya miki, wasu su da kan kai masifa ne su, matsala ne su.
Akwai kasala. To a bari mu je ga barista. Waɗanne hanyoyi ya kamata a bi domin inganta ingantacciyar kaman zamantakewa tsakanin surukai?
To, Anti Madina dai ta yi magana akan sirkai kuma ta faɗi watan irin abubuwan da suke tahowa da shi.
Allah kuwa.
Amma dai aka ce in aka dubi na menene?
In aka bi in aka bi In aka bi, a'a, inda dawa da wari, bera ma na da sata, ko kuma
Na ɓera da daddawa ko da wari. Ɓera da sata ko ɓera ma da Inda
Yawa, da wari bera ma na da sata.
Eh, ko kuma in dai za a bi mabi sau, menene ake cewa, in za a bi kafan barawo, to a bi na mabi sau.
Eh, sawun ɓarawo. Mabi sau haka.
Exactly, to kin ga. Mace dai, abin da ya kamata mu faɗakar wa yaranmu, especially yaran zamani wanda suke ganin in sun auri namiji shi kaɗai suka aura, ya kamata a sanar da ke tun kafin ke aure, sirkananki iyayenki ne.
Gaskiya.
Ya kamata yanda za ki kalli iyayenki, haka za ki kalli sirkananki. Especially mamar mijinki, yayunsa, ƙannen shi mata da ƙannen shi maza. Me yasa na faɗi haka? Idan kika yi aure, kin auri family ne.
Yawwa.
Baki auri miji ba.
Mutum ɗaya ba.
Shi yasa ake cewa ba baffananki ke ba da aurenki ba? Eh?
Haka ƙwarai.
Ko ba haka ba, ki ba da kanki mana.
Shi ne.
Shi ma ya ba da kanshi, sai ku je ku yi aure.
Ba zai yiwu ba.
Amma sai an tara family sun zo su, Ko ba haka ba? Shi yasa ake ma bincike a ga wani irin family kika shiga. To ya kike tunanin zaki je ki zauna daga ke sai mijinki? Ai ba zai yiwu ba. Mijin nan yana da yan uwa, yan uwan shi dole su zo gidan shi. Yana da uwa, uwar shi dole wata rana ta ce gidan ɗanta ne, tana son ta zo gidanta, gidan shi, ko ba haka ba? Waɗansu iyayen, kamar da Anti Madina ta faɗa, sai kiga sun zo su da waɗansu halaye wanda ba na gari ba ne, shishigi da sauransu, ko ba gaskiya ba? Amma ke a hannunki ne mace, ki tabbata, ko ba haka ba, mijinki da uwar shi da ƴan uwan shi suna da halaka mai kyau. Kar ki yadda ki kawo abin da zaki shiga tsakanin shi. To in ke dai musulma ne, cewa kin san dai an ce wai menene aljannan ɗa namiji yana kafan uwarsa.
Masha Allah.
So kar ki yadda ki bar wani abu ko kuma abu Yawwa, in dai kina
In dai kina ƙaunar
Ƙwarai kuwa.
Duk ni ina ganin soyayya ko in kana son mutum, har kazan gidansu kana so. Sai ka ce, "Baby, wallahi kazan gidan kun nan mai kyau."
Ko kuwa buja buja ce kazan za ta
Ko kwankwatsa ke yake kuwa in kika zo.
To, ai shi so haka yake. In kana son mutum ko dole ka so ƴan uwan shi, dole ka so maman shi, dole ka so yayin shi, dole ka so kowa nashi.
Duk abin da yake so ma.
sai ka je ka da duk abin da yake so, sai ka je da irin wannan halin zaka shiga na soyayya, ko ba haka ba? Kuma wallahi ko abin da mata ba su sani ba, soyayya ba abin da baya iya conquering. Ko daga fari kin shigo, maybe an yi auren ba sa son ki, suna nuna miki hali, suna in ke halinki na gari ne kuma kin ci gaba da nuna musu tarbiyyan da kika taho da shi, ko ba haka ba, it's a matter of time za su zo su yi accepting ɗinki. Amma idan kika shigo kika ce ki an miki kaza, ki an miki kaza, bari in baki wani labari. Akwai wani labari, wata uwar miji, ita irin mugayen iyayen mijin nan, irin masu makirci wanda Anti Madina take faɗa. Amma bari in baki labarin ita yadda surkarta ta tafiyar da ita. Idan mijin ya tafi aiki ya dawo, yana dawowa matan sai ta sa kuka. Ana me wannan matan taka bata da kunya, daga ce mata kaza ta ringa zagi na, ta ringa ci min mutunci, ta ringa, shi kuma ya hau kan matan da faɗa.
Babu bincike.
Eh, ba bincike. Maman shi to za ta mai ƙarya ne? Kullum haka haka. Sai ta je ta sai ƙawarta ta bata shawara, ta ce ke sa kyamara, ki je ki sa hidden camera, ki yi recording ɗinta.
Kai, Gaskiya ta ba ta shawara mai kyau.
Ta saka hidden camera, ko matan ta zo ta rin ko in ya tafi dama za ta shigo nan gidan ɗakin zo cin arziki, dama kuɗi kika bi kika aure shi, a'a.
Ta gama tsigale ta.
Menene? Ta tsigale ta, matan ba ta ce mata komai, saboda to in uwarka tana maka faɗa kana cewa komai, har gwanda ma uwarka ka iya ansa mata wata rana, amma ba za ka ansa wa surkarka ba.
Ta ce, "Haba mama, ke kike faɗa min haka?"
sai cewa
Kin ga wannan tsakaninka da uwar Amma wancan
Da uwa.
Wancan sai ta shiru.
Amma mama ke ma kin san fa in kika yi magana zai bi ni.
Ta ringa, ta zo ta yi shiru, mata ta ringa zaginta, ashe tana recording ɗin mata. Shikenan da mijin ya dawo, Ta sake saka kuka, tana ta koko ita ce, "Mama, me ne?
Ta sake saka kuka. Gulma'u.
Ni kan dai matan nan naka dai ba ta son zama na a gidan nan."
Drama.
Wallahi tallahi ni fa na aife ka fa da ban fa aife ka ba da bata da miji, menene menene, makirci kala kala. Aka ma mijin ya hau kan mata, wai ni me yasa ne ba za ki zaman lafiya da uwa ta ba? Ba inda za ta je. Menene in kina ma son ta bar gidan nan ne ba za ta bari ba.
Ke ce mai bari.
Ke ce mai mu me ya gama gaya mata walakanci. Shikenan bata ce komai ba, sai da ya shiga ɗaki ta je ta kunna bidiyo, ta ce ga mamarka. Ya ta mamaki, sai ya husata yana son ya je ya ma maman shi faɗa. Ta ce a'a, ta ce babu, ta ce yadda ka saba min ɗin yanzu ka fahimta.
Tunda ka fahimta.
Ya ce kullum yadda ka saba min ɗin nan ka ci gaba ka da min, wata rana za ta bari ka min faɗa, kuma duk abin da ta gaya maka ka min faɗa yadda ka saba a gabanta.
Ta zo ka yi min faɗa.
Ni dai kawai na yi ne dun na nuna maka.
Wannan ba ƙaramin hikima bane.
Babba kuwa.
To wallahi a wayi gari, yau ne gobe jibi gata. Matan nan tana faɗa, bata taɓa mata rashin kunya ba, bata taɓa hana ta abinci ba, Ramawa ba, bata taɓa nuna mata wani halin banza ba.
Bata kuma taɓa ramawa ba.
Da kanta ta zo ta daina, ta kuma cewa ɗanta, wallahi dai wannan dai daman dai shedan ne, wani da dama ba na son ta, dama ka auro ta, amma na kula yar kirki ne. To kin ga love kenan. Kin ga in wata ce in ta nuna masa bidiyon za ta bar shi ya je ya faɗa da maman shi. Sai ta ce masa, kai kul, in ka je kai faɗa da ita Allah zai kama ka, mamar ka ba za ka je ka mata masifa ba ko ka mata ihu ko ka mata rashin kunya, dalili na ba zan yadda ba. To kin ga ya na gari kenan. To ni a nawa tunanin shine ba an ce wai komai ba ne zaki ɗauka, akwai abin da ba za ki ɗauka ba. Kin gane? Kamar duka, in namiji ya dake ki ko akan waye ne, kar ki ɗauki duka, abuse ne. Ba za ki ɗauki duka ba, sai ki tattara ki gaba, ki je ki kai ƙara gida, ki ce ga abin da ya faru. Amma wai in dai duk surutu ne da me, in har akwai yanda zaki ki nuna masa ba haka ba ne, Ko ba haka ba? Kuma ki tabbata relationship ɗin shi da uwar shi bai lalace ba sanadiyar ki, saboda ai in kana son mutum, kana son kuka mutu ma ku shiga aljanna tare, ko?
Kwarai da gaske.
A je can ana darling.
Eh, a Amma ga mai tunani kenan fa munari, saboda akwai wasu 'yan matan na wannan zamani ne yanzu tsigaran lahu ne su kansu.
Na har abada.
Eh, to ni dai shawara na shine mata ba wata rana zaki ga iyayen mijin ne suke da suka zo da tsokana, wata rana kuma matan ne.
Wallahi. Tsokana.
Akwai mata da su kuma ba su son kowa a rayu, ko kyauta mijinsu ba su sanya ma yan uwansa, balle wai ya ce ya siya uwar shi zani ko me me, sun ringa kishi kenan. sun ringa Yawa Danginsu su zo, maman in kayan sallah ya tashi ya ma iyayenta yi komai, amma ita ba ta son ta ga yayi wa 'yan uwan shi.
Amma su suna son dangin su zo su tare da shi.
To kin ga irin wannan matan abun tsoro ne.
Mugun hali ne.
Kuma fa kin san me, shi fa zai je ya nemi kuɗin, amma kuma ba ta son ya kashe wa 'yan uwan shi.
Akan me?
To kin ga akwai irin wayannan. To su irin wayannan su ne zaki ga, shi sa na ce miki wata rana zaki ga problem ɗin dai yakan zo daga ko ina ne. Wata rana daga wajen in-laws ɗin kamar da Anti Madina ta faɗa, wallahi wata rana kuma daga yara ne, saboda rashin tarbiyya. Wa'yansu sukan zo ba da tarbiyya na gari ba, wa'yansu kuma dama ra'ayin riƙau suke da shi, sun zo da wani set of mind ɗinsu, wa'yansu kuma space, suna son su kaɗai a gidansu, daga su sai shi, su ta love, suna ganin love love ɗin nan da ke tashi yake fuffuka fuki ya fita daga window.
Same shi a kwatano.
To, shi ne suna son su zauna da mijin su samu private time, suna ganin ita wannan uwar mijin ko kuma kannan shi da suka zo maybe suna makaranta suka zauna a gidan kamar sun takura musu. Amma ai haƙuri ne, komai haƙuri ne zai wuce. Ko ba haka ba? Duk abin da kai haƙuri kuma ya kamata kawai mu sa a behind our mind shine aure kinship ne. Ko ba haka ba? Zuwa ake a haɗu family biyu a gina family mai girma, ba wai kawai
Daga ke sai
daga ke sai shi ba ne za ku gina familin ku. Za ku iya zama ku daga kai sai shin, amma dai ku tabbata from time to time a tradition ɗinmu dai na arewa, dole ku yi baki, dole ƴan uwansu su zo, dole ƴan uwanki su zo. Ke za ki ji daɗi ne idan baya girmama iyayenki? To ke me yasa ba za ki girmama nashi ba?
To cultural tradition ma na arewa da ba sai ma an buga maka waya an ce maka ana zuwa ba ma a zo.
To shi ne ai.
Don lokacin a gidan kuma ba kai kaɗai da mamanka da babanka ka tashi ka waye gari ka gani.
Ka gani ba.
Akwai 'ya'yan gwaggwanni, akwai
Yanzu ne ma ake samun gida babu mutane da yawa, amma da da muke yara gidan kakanninmu har da 'yan anguwa a gidan.
A gidanmu in kika zo bakin unguwan sarki na Kaduna a shekarun baya, kika ce kina so ki je One Div, ko mai mashin ko mai mota in ya ɗauke ki gidan babanmu zai kawo ki. Shi ake ce ma One Div saboda yawan mutane. Kuma ga mu 'ya'ya gaba ɗaya an san mu, nan muka yi karatu, nan muka yi wane, an san mu sosai. Kawai wallahi za a ɗauke ki straight ga gida nan, shine One Div, ake ce ma One Div a wannan unguwa.
Amma a ce wai kuna son ku biyu kawai ku zauna? Zamanin da ba za ki taɓa samun gida zamanin da idan kana da mata da matanka da 'ya'yanka da 'ya'yan makwabtanka da wa'insu stray yara ma za su, kamar ni gidan grandfather na akwai yara da yawa da suka girma, sai in ɗauka 'yan uwanmu ne.
Marayu ma ba?
Eh, sai an girma an zo ko ana neman aure sai a ce a ai wane da wane babu dangi, ya dai girma ne a gidan, kin gane?
Aure ya
Amma a zamanin yanzu zaki ga daga kai sai mijinka sai 'ya'yanka sai 'yan uwan shi da suke zuwa sparingly, yau su zo gobe ba za su zo ba, amma still sai ki ga problem in yau din yafi na da saboda turanci.
Saboda Allah. Wannan irin zumunci.
Turawa.
A ai dole a cakuɗa da harkan rayuwa, yanzu ana samun sauyi.
To Hajiya Madina, bayanai sun gabata kan surukai na gari. To a daidai wannan lokacin a kuma wannan zamani,
Har da ma wanda ba na gari ba.
Wani ɗabi'a ya kamata suruki na gari ya fi siffantuwa da shi?
Sarki na gari ya kamata ya zama dattijo na ƙwarai da zai riƙi yaran, ko dattijuwa ta ƙwarai da za su riƙi yaran kamar na
Ko dattijuwa.
Tamkar.
cikinsu. In kai ne uban ɗa, in ke kuma ke ce uwar mata, to ya kamata ki riƙe sirikinki namiji, kai kuma ka riƙe sirikarka ta mace tamkar kamar 'yarka. Kada ka kuskura ka sa ido a abubuwan da suke yi na rayuwarsu. Su ne ke da wannan rayuwar a wannan lokaci, su ne ya kamata su gina rayuwarsu yadda suke son su gina shi, matuƙar dai ba su fita hanyar addininsu ba. To ka rabu da su, su ci gaba da rayuwarsu yadda suke son gina shi. Siriki na ƙwarai shine wanda zai ga in ɗansa ya kauce daga yin abin da addini ya shimfiɗa ya yi, addini ya gindaya sharuɗa na zamantakewa tsakaninka da matarka.
Sai aka ga baka yi, sai mahaifinka ya ga baka yi, to shi ne sirikinta, to ya kamata ya sa ka a hanya, ya gyara maka, ya ce wane e baka sa ni a ciki ba, amma ɗan so ɗaya biyu da na haɗu da kai da matarka na lura da abu kaza. Addini bai yadda ka yi kaza ba, saboda haka ka gyara. Ba kuma lalle ne ya yi a gaban surukarsa ba, yana iya yi tsakanin shi da ɗansa. To kin ga siriki dattijo kenan. Kuma in ya ga ita matar ɗan, in ita ce ta kauce hanya, misali wata rana yana cikin tuƙinsa ko ta fito tana tafiya ya ganta ba lulluɓi, kuma tana wasu irin surutai a titi barkatai ko yaya, to yana iya tsayawa.
Kamar yadda zai ma yadda ya
Ƙwarai da gaske, ya tsaya, ke wance ina zaki? Ai na fito gida ne kaza. A'a, baki yi fita nan mace kamila ba ma, kina da aure, abin da ya kamata shine ki fito a hijabinki. Kuma wannan surutu rambatsayi da kike a titin nan bai kamace ki ba. Ki bari kai ki ƙara, domin addini bai amince da irin wannan ba. Kin ga ya gyara mata, bai kuma nuna mata wani ɓacin rai ko na abu ba, kuma bai kamata bayan ya mata ma ya tafi wajen ɗansa ya ce na ga matarka na gyara mata kaza ba. Bai san dalilin da yasa ta fito gida a hakan ba.
Ya dai mata tsakani da Allah.
Ya dai mata tsakani da Allah. To kin ga irin waɗannan surukan sai a ce dattawa ne, sun yi dattaku kuma su riƙe dattakun. To idan suka riƙe irin wannan dattakun, yana ƙara mutunci, yana ƙara sawa surukansu su girmama su. Amma a wannan zamani da muke ciki yanzu, gaskiya ba za mu iya kauce ma faɗin cewa akwai wasu bara gurbi cikin surukan ba. Don akwai wani surukin ma da ƙila in ya ga surukar shi tana irin wannan tafiyar ma, ja kawai da motarsa zai ya tafi abin shi, ba abin da ya dame shi. Ta ma yi wanda ya fi haka ma ba ruwan shi.
Ba ki ganin zamani ne ya kawo haka?
A to in ba zamani ba menene?
Shi ne.
In aka kwatanta da lokacin da iyayensa ke da aure, mu ɗin nan ma da muka tashi a yanzu muke da 'ya'yanmu da jikoki ma da sauransu da surukai. Ai kin ga ko ba komi, akwai abin da za mu yi koyi da shi da muka ga iyayenmu sun yi a baya. To zamani ya kawo wani irin abu, sai ki ga ban sani ba, shin za mu ce alheri ne ko ba alheri ba ne? Wato wani irin cuɗanya ne na mara mutunci da ke gudana tsakanin wasu surukan da surukansu mata ko maza.
Kamar yaƙi.
Na gode miki. In siriki wanda yake son ya zama dattijo da za a girmama shi har ya bar duniya, kuma har in ya bar duniyan ma ana faɗi. Za ki ga cewa abin da duk ya yi shi kanshi zai ji daɗi a ransa cewa ya yi abin alheri. Amma wasu surukan yanzu fa su ne ma suke ma ziga 'ya'yan.
Ni akwai wanda na taɓa sani wani labari. Yaro ne ya tashi aka mai aure. Aka mai aure.
Oh, an mai auren ne ma ba wai ya so ya yi da kansa ba.
Aka mai aure. Bayan aka musu aure sai da suna zama daban, daga baya dai abubuwa suka kasa yiwuwa saboda ba shi aiki, ba shi komai, sai aka sai da gidan baban shi da zama, aka ba su ɗaki shi da matarsa.
Ikon Allah. Iyayen.
To kullum sai suna samun issue, babu upkeep, babu akwai baby, baya iya yin komai, kin gane, baya iya kawo komai. Sai je samu baban yake cewa shi fa daddy, ni fa na gaji da wannan auren. Sai ba daddy kawai ƙarshe suka sake ta mana.
Shikenan.
Sirkin zamani kenan. Ya ce ka sake ta mana. Ya ce tunda kai baka iya komai kuma har yanzu ka kasa yin komai a rayuwanka, kuma ni ma ba zan iya maka komai ba.
Kin gani ko?
Kin ga ya sha bamban da iyayen Su za su maka auren ma su baka
Na gaya miki da wannan eh mana.
Su riƙe maka matan ma.
Kuma a gidan mahaifin ne ma ake ciyar da kai da iyalinka.
To amma Zamani.
Kuna nan a sasan ku, amma ana kallon kuma yadda rayuwar ku take.
Ya ce ka sake ta mana. Wallahi true life story.
To me yasa zai fito?
Kuma haka ya faru, a kwana a tashi baban shi ya bashi support. Me zai hana ya sake ta? Kwana biyu ta matsa masa, ya kaza, ya kuɗin kaza, ya kaza, kuma ba ta aiki. Shi ma Eh.
Shi ma baya aiki. A'a.
Ya kaza, ya za su yi kaza. Shikenan kawai sai ya ce mata ke na sake ki, je ki gida. Irin sai ta ce ah, irin bari ta je ta faɗa. Bata san daddy shi ya ce a sake ta ba. Kawai daddy da ta je tana magana kawai yana ka to Allah ya sauwaka, Allah shi kiyaye. To kawai sai bari in kira direba ya kai ki gida kawai. To zamani kenan.
To irin wa'annan surukan ne ba dattawa ba. Kin gane? Saboda magana ta gaskiya, in dai har kana son ɗanka da mutunci a duniya, ya tashi kuma da zumunci, bai kamata a ce a auren farko har kama masa nema na gata. Kuma kai da kanka zaka fito ka ce ka sake ta mana. To in ya sake ta sai ka sake auro mishi wata?
To.
Ka dinga auro mishi mata kenan in ba su yi daidai ba a sako.
Rayuwar da ka sa 'ya'yan wasu a ciki.
To wannan
Ma akwai mama har mata ma aihu, kin gane? Amma ba ruwansa, duk wannan bai dame shi ba.
To yanzu saboda Allah ki dubi na wannan abu, wani irin sadaki ne wannan? Ɗanka bai aiki, bai da shi, ka ce bari kai masa aure ko zai zama mutum. To ashe tun da ka san bai aiki bai da shi, ai ka san nauyi zai koma kanka dama.
Responsibility ɗinka ne. Kisan da ya zo zai mai auren, sai ya kama masa gida na shekara ɗaya. Da rent ɗin ya expire.
Maimakon shekara 5.
Da rent ɗin ya expire, to ba sai ya ki biya masa wani rent ɗin kuma.
To kuma ɗa bai aiki.
Eh, to shi ma kila baban ya lokacin yanzu da yana aiki ne, babban ma'aikaci ne, ya kuma zama retiree. Sai ya kula ashe ba zai iya abin da ya fara ba. Kin gane? Tun daga fari ma bai kamata ma a ce ya fara ba.
Sosai, abin da ba
Ko ba haka, abin da ka san ba za ka daure ba. Kin gane? Ya zo yaron nan kuma dama inda aka girmar da shi ba a girmar da shi ya nema ba. Kisan da masu kuɗi suke girmar da 'ya'yansu. Yaro ne a jabota mai melting.
Ban
Komai a yi masa.
Yau an gaza.
Ban ba.
Gashi yau an waye gari.
Amma wannan uba kuwa wulakantaccen uba ne. Da farin farko eh din ka yi aiki, ka zo ka bar aiki, kai kanka retiree ne, biyan ka fansho ake. To in ka ce ɗanka ya aure, ashe kana son ka ga ɗanka cikin mutane, kana so ka ga ɗanka ya zama mutum mai mutunci. To sai ka daidaici abin da za ka iya ɗaukan nauyi. In yana da ɗaki a gida suna zaune, to ka san cewa abincin da duk aka dafa a gida ma kai da mamansa da 'yan uwa ya zama iri ɗaya ne wanda dukan ku za ku ci. Ɗan abin kashewa shi za ka ba ɗa, amma maimakon ka kalli ɗan ka ce je ka saki wance mana.
Bai adalci.
Ina adalci a nan wurin?
Ba adalci.
Ba da kuma.
Kai ka je fa gidan iyayenta, ka je ka auro ta. Ka je ka nemo wa ɗanka mata.
Babu dattako a wannan al'amarin.
Ta zo gidan har ta aihu, ka ce kuma a sake ta.
To kin ga wannan?
Shi ba ruwansa kawai, shi abin da kawai shi ya masa a ransa at that point in time, ba shi da kuɗin da zai ringa expending a kansu, don haka Liability ne, sun zama masa liability, je ka saki matar.
To me yasa ya fara? To me yasa ya fara in ya san ba zai karasa ba? Yanzu in dai ya ga inda karfinsa ya fara karewa wajen ciyar da su ko ba da kuɗin kashewa ko wani abu har aka haihu ɗin nan, to da sai ya tafi ya nema ma ɗansa aiki. Ko da aikin menene, masinja ne a wata ma'aikata dai, a ce eh duk wata yana da abin da ake biyan shi nashi na kansa. In yayi wannan, kin ga za a ma girmama shi. Amma a'a, har ta haihu, kaga karfinka ya ƙare, yanzu dama ka ɗauka auro 'yar mutane ka kawo ta gidanka ka Ka haɗa da iyalinka ɗin, abu ne ƙarami?
Ka haɗa da iyalinka.
Ba ƙaramin aiki ba ne, babba ne.
To masu kallo, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Kada ku bisa, ku dakace mu.
Mun fi ko ina yawan gwamnoni, mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa power wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya. Shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baki don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗan ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiya al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba ƙwazo ba ne. Amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilmantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fita ta nan ne.
Secure the north, because ana kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaida shugaba.
Kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, wato a cikin rawuna. Kafin mu je hutu, muna kan tattaunawa ne akan abubuwan da ya kamata, wato zai inganta dangantaka a tsakanin surukai. To, tambayar mu ta gaba zuwa ga barista. Wani abu ya kamata suruki ya kiyaye domin samun zaman lafiya tsakanin, ko in ce suruka, tun da kin ga suruka mace an fi samun yawanci akasin da ita ake samu. To me ya kamata?
Kuma ita ce ma ta fi zama a gidan ɗanta.
Ƙwarai da gaske, me ya kamata ta kiyaye tsakanin suruki ko a ce surukarta, wanda hakan zai inganta zama mai inganci tsakanin 'ya'yan nasu?
A to ita dai sirka dama kamar yadda na faɗa, na ce mace in za a mata aure, tamkar ta ɗauki 'yan uwan mijinta kaman 'yan uwanta, ta ɗauki maman shi kaman maman, ta ɗauki baban shi kaman. To ai haka ne ita ma surka, duk lokacin da za a kawo miki ɗanki zai yi aure, to ki ɗauke ta tamkar 'yarki.
Ya ma fi daɗi.
Yawwa, ki sa a ranki abin da 'yarki, yanda zaki wa 'yarki da kika haifa haka zaki mata. Ai ko 'ya'yanmu, ko muna iyaye muna 'ya'yanmu faɗa, ko ba haka ba? Amma ya kasance irin faɗin da zaki wa 'yarki in ta yi laifi shine zaki wa surkarki, ba wai a'a na surka daban na Ya sai ta yi ta kwana lafiya, surka sai ta yi a ji labari.
'ya daban ba.
Sai kuma idan kina zama kika kasance ke surka ce ko surki namiji da ke zama, maybe ko saboda rashin lafiya, abubuwa na faruwa da zaka ga dole ne ka ɗauki uwarka ka kawo gidanka ta zauna, ko ba haka ba? Especially in akwai kamar su health issues da su waye, saboda kana son ka sa
Girma da shekaru da rashin lafiya.
To idan kina sirka kika kasance kina zama a gidan ɗanki, akwai abubuwa da yawa da ya kamata ki kiyaye. Ke fa, ke ma kin yi aure ne da ɗan wani kika aura, to kuka yi zama, kika aihu, to shi ma yanzu ya yi aure. Abinda ke kika so da can mijinki ya miki, to ki sa kanki kaman ke ce ita, ki ji ita ma irin abubuwan da take so mijinta ya mata kenan. So in zaki zauna, gaskiya dole ki ɗauke kai, kar ki bar shedan ya zo ya miki fitsari a kai, because most of the time shedan ne yake zuwa.
Wani lokacin kuma shedan ɗin ana mishi sharri ne.
Ya birkita miki al'amari, ya nuna miki ai shi ɗan nan ya fi santa, ya fi da ke. Ba haka ba ne. So da mata da miji, ba iri ɗaya ba ne.
soyayyan daban-daban
Akwai yanda mace take son mijinta, akwai inda ɗanki yake son ki, inda kike son ɗanki, soyayyan ba iri ɗaya ba ne, ko ba haka ba? Ita ba za ta taɓa zama maman shi ba, shi yana ma sama da ita ne.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Ke kuma kina sama da shi saboda ke maman shi ce. Ke ki kasance kawai mai kawo gyara a gidan, amma kar ki kasance cikin mai kawo tashin hankali ko mai kawo lalaci. Idan ta yi abu da kika kula ba daidai ba ne, ko ba haka ba, ko da kowa mijinta ne, za ki iya kiranta. Kuma shi ma ɗanki sai ki sa ido, saboda tunda kina nan ya kamata ki sa ido a irin halayen shi na banza. For example, kina gidan ɗanki, ɗanki ya fita ya dawo gida ƙarfe 12, wataƙila da yana mata baki a gidan, amma in ya dawo ƙarfe 12, ko ba haka ba, ko bata kawo ƙaran shi ba, ya kamata ke ki kira shi. To kin ga irin wannan kuma zaki iya shiga maganan auren su, ko ba haka ba, ko da a baki, saboda gani kika yi. Akwai kuma wanda za ta zo ta same ki ta gaya miki, amma wa'insu surkanin saboda kawai ɗansu ne, shi baya laifi, duk abin da kika taho da shi, wani kan ma a gaban idonsu zai yi, amma shi wai saboda kar a ce ta yi wa ɗanta faɗa akan wata, sai ta kau da kai ta nuna daidai ne. Idan ko ke ne kika yi laifi, sai ta tsangwana miki, ko ba haka ba, ai ta rurutawa, ai baki da kirki, ai baki da hankali, ai kaza da kaza, ai kaza da kaza. Ɗanki yana tsoron siya wa matar shi abu a gaban ki. In ya siyo mata Holland, ke ma kina son wai sai dai a siyo miki Holland. Shi fa matar shi ce, hakkin kula da ita.
Har ya tuna min da wani
Hakkin kula da ita yana wuyan shi. Shi haka ne aure ai ko? Hakkin kula matarka yana wuyanka, ko ba haka ba? Na mamanka ma ban ce baya wuyanka ba, amma in ubanka na da rai ya fi ƙarfi a wuyan babanka akan wuyanka.
Kai sai ka taimaka.
Ko ba haka ba? Kai ma hakki ne ka kula da iyayenka. Akwai wannan hakkin na kulawa da iyayenka, amma kulawan ba wai na ce ka kula da iyayenka, priorities ɗin uwa da na mata ba ɗaya ba ne. Wataƙila priorities ɗin mace ta sa zani na zamani, Ta yi waye, ta yi waye. Mama kuma watakila zanin nan na zamani bai dame ta ba, amma akwai other things da zai kula.
Kai Ah, no, no, no.
Kuɗin maganin ta ma yafi kuɗin zani. Maganar gaskiya.
No, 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 no. A wannan zamani
Sai ka kula da danginta.
Yawwa.
Ai wannan ne Wannan ne kuma.
Yawwa, kuma akwai danginta da mamanka za ta so ka kula da, za ta je suna, za ta je biki, za ta zo. So abubuwan ba wai iri ɗaya ba, wanda ya ce wai equal treatment ne tsakanin matarka da babu, ba equal treatment ba ne. Amma mamarka ka sa ta a nata inda Allah ya ajiye ta, kuma a matsayin uwa, kuma daraja ne babba, kar ka yi wasa da shi.
Daraja mafi girma,
Preference ɗinka ta uwarka ce dama. Kowa ya san wannan.
Matarka kuma hakki ne, ka je ka ɗauko ta, ga abin da Allah ya faɗa, dole ka kare hakkinta. Ko ba gaskiya ba? So ita kuma uwarka, ita surkan, she is duty bound, ita ma akwai hakki da Allah ya ɗaura mata ai. Ko ba haka ba? Ai hakki ne idan kika ga ɗanki yana abu ba daidai ba, ki gyara masa.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Cikin tarbiyyar.
Hakki ne kada ki lalata auren ɗanki. Hakki ne ki ga auren ɗanki, ai shi aure an yi shi ne din a zauna, ba an yi shi bane din ya rushe.
Tunda abu ne da kike so. Don a rabu.
To hakki ne ki duba, ki hana, ki sa kafanki a ƙasa. Kuma ciwon ya mace na ya mace ne. Yanzu haka idan ɗanki na musguna mata, ke kin fita sani, saboda ke ma a rayuwanki watakila baban shi ya taɓa musguna miki. Ko ba gaskiya ba?
Kuma in ta yadda aka musguna ma matar ɗanta, ƴarta ya mace da ke gidan wasu.
Ɗanta. To ita ma in ke ma in kina da 'ya ko baki da 'ya, kina da ya ko ƙanwa da suke da 'ya wanda kike son su kuma baki son a musguna musu.
'Ya'yan ɗan uwa ko
So ki kasance dai, ai shi gaskiya a rai yake. In kayi daidai ka sani.
Sosai.
In kana abu da ba daidai ba, wallahi ka sani.
Ka sani, ka sani.
Ba wani wai a ce wai bata san me take yi bane, a bata haƙuri, a'a kaza, wai ana miki explaining. Wannan kawai sai dai mu ƙara shawara, muna ɗan ƙara faɗa ma ke cewa tunatarwa da faɗakarwa.
Saboda faɗakarwa.
Amma bari in gaya miki, duk wanda
Duk wanda ya gyara ya sani.
Wanda ya ɓata ya sani.
surka ce ta sani, ta san abin da ta yi daidai a gidan ɗanta, ta san lokacin da take abu ba daidai ba. Ita ma haka matar ta san lokacin da take abu daidai, ko ba haka ba? Ta san lokacin da abu take abu ba daidai ba. Shi wrong and right is very clear, hanyar su ba ɗaya bane. In kana abu ba daidai ba, ka sani. A to shi ne dai.
To bari mu koma ga kan dangantaka tsakanin suruka da suruka. Wato uwar miji da
Da uwar mata.
Idan zan tambaye ki.
Uwar miji da matan ɗa.
Idan zan tambaye ki, Hajiya Mariya, ta ina ne aka fi samun tarnaƙi har zama ke cin karo da ƙalubale?
To ai inda tarnaƙin yake yana nan cikin bayanin da na yi daga farko na cewa uwar miji ƙila ta bar gidanta ta dawo gidan ɗanta ta zauna.
Zo mu zauna aka ce wai zo mu saba.
Zo mu saba.
Kwarai da gaske.
To akwai matsala a wannan. Kama na dai kam gaskiya na baki labari, iyayena gaba ɗaya har rayuwar aure na har ya zuwa yau ba su zo gidana ya kai sau biyu ba. Kuma ƙwararan dalilai ke kawo su. Ni ba na zuwa gidan 'ya'yana. Menene zai kawo in je gidan ɗana in je in zauna?
Mutanen da ke.
Fi sabilillahi. Mun gani, a'a, mun fa gani fa. Na yanzu ai wahala ake, a titi ma ake sulhu. Sai an gama dambacewa, an gama tona asirin gida da komai a titi, sai jama'a su zo, makota su taru, a zo ana neman sulhunta uwar miji da surika da matar ɗanta.
Ai, in ya kai wannan level ɗin kuma ya lalace kenan, abu ya ɓaci.
Mutum bai amfani da ilimi ba.
Eh, ai shi respect both ways ne.
A'a, fi sabilillah.
In har aka rasa shi kuma abu ya lalace.
Mutum bai amfani da ilimi ba ko kaɗan.
Kwarai da gaske.
Yanzu jina nake nan, ni babba ce fa. Ina neman a girmama ni ko ta ko ina.
Haka ne.
Zai min kyau irin yadda nake rayuwata a gidana.
Ana sa'in.
Eh, na yi sallah da asuba, na kwanta ƙarfe 7, kila ban tashi ba sai 10 na safe. Magana na fi sabilillahi, sai in je gidan ɗana in kwantan bayan asuba, kila sadaka tana nema ta kawo min abincin kalace, bata san bacci na na ƙarfe 7 zuwa 10 na safe ba. Ke kawai ko bata buga ƙofa ba, ta ɗaga labulen, ke ta same ni ina bacci, sai ta don ƙofar da abinci.
Kina mai shari.
Misali, sai ba ma aka ba, gaskiya ce, sai kuma ta don ƙofar da abincin sai ta fice.
To in kin tashi babu sai ki ci abincin ki.
Tunda abin da ya kawo ki
saboda
A to ai zamani za ta ce miki, "Baba, an gama abinci, ki zo dining."
Na fara bacci kenan ƙarfe 7.
Bara ma sa miki irin abincin tray in nan ba fa.
Ai wallahi.
Kin san da zaka kai wa surkanka abinci, zaka sa a tire ne, ki sa ruwa a cikin kwanon sha,
Jera wannan.
A haɗa da su juice.
jera Da a sa juice sabo, food flask sabo, a ɗauka a kai.
Kwanon da baki taɓa amfani da shi ba.
Kin gane, da kenan. Amma yanzu za a jera abinci akan dining ne, sai a zo a ce miki, "Aunty."
Wato kila lokacin kalacin su 8 ne na safe, kuma a wannan lokacin ne kila na sa giya a awa 1 da bacci na na farko.
ake so ki tashi ki je Yawa, Aunty, tashi ki zo dining.
To kin ga abin da kenan zai sa ba zan tare gidan ɗana ba. Saboda na riga Na riga na shirya rayuwa ta yadda nake gudanar da abuna a gidana.
Inconvenience.
Ko ɗan nawa ya zo, in ya same ni ina bacci a gidana ban tashi ƙarfe 10 nan ba, ai bai magana da ni.
Kuma zai yiwu ma shi ya sani.
Fi sabilillahi.
Lokacin da
Ya san gaskiya.
Fi sabilillahi. To da abin da ya dace shine ya ce mata, "Kin ga mama fa in ta yi sallah da asuba koma take ta yi bacci." Saboda haka abincin ta ki bari sai ƙarfe 9 da rabi za ki fara dafawa.
Breakfast ɗinta sai ƙarfe 9 da rabi za ku fara. Ƙarfe 10 kun gama, ku shi ɗaki.
A kai mata Ta tashi 10 sai a kai mata abincin karyawarta. Ba irin wacce za ta yi baccin nan ba ne ki shiga ƙarfe 8 ki ce, "Assalamu alaikum hajiya, mun riga mun gama abincin kalaci," kin tada ta bacci. To ba haka ake yi ba a wannan kan. To me zai sa ma saboda Allah ina uwar miji na shirya rayuwata a gidana?
Albishirinki, wata uwar mijin a kicin zaki same ta kafin surukarta ta tashi a bacci.
Goro.
Ta
Ta je me, ta je abin da ranta yake so.
Ta nuna wa mijin surkan ina nan. Kin san, for example, a ce su a gidansu ba sa ma breakfast sai ƙarfe, most gidajen zamani yanzu da kyar kiga an tashi wa an ce ana breakfast in ba wai yara ne
Kuma na iya.
Ƙarfe 8
za su je makaranta ba.
Ko 8.
A ce wai ƙarfe 8 an yi breakfast, sai wajen irin 10 ɗin nan ake yi, Kin gane?
10 zuwa 11 wani lokaci.
Kuma in namiji zaki ga in yana aiki, most of them sai dai ya sha tea, hardly zaki ga yake son a masa breakfast, depending different families.
Wasu na cin abinci mai nauyi da safe, wasu kuma ba sa ci.
To ke maybe ki riga kina da wannan style din a gidanki, 10 kuke breakfast. Ita kuma surkanki ta saba ƙarfe 7 take karyawa.
Wannan wace irin sadaka ce?
Sai kika mata Ta zo ta sai kika mata breakfast yanda kuke yi ƙarfe 10, sai aka kai mata breakfast. To kar ki manta ta tashi tun ƙarfe 7 tana zaune tana jin yunwa. The next day sai ki ganta a kitchen Da safe tana baki message da ke da ɗanta, ita ƙarfe 7 take
Awa 3 da kanta.
karyawa.
karyawa. Sai ki zo ki same ta a kitchen tana waye. Kin ga ɗanta shi kuma ya zo ya ga maman shi a kitchen, dole ran shi zai ɓaci.
Zai ji daɗi
Zai ce ke baki tashi da safe kin yi mata, bayan shi bai gaya miki ba akan a'a mama fa ƙarfe 7 So dan Allah dan Annabi, darling, for this period that she's around, ki tashi ki mama breakfast.
Da wuri take karyawa. A da kin sallan asuba kawai ba ki kwanta.
Ko ba ko kuma ma in kin sani ki ma tashi ki mata.
Go to the kitchen.
Sosai.
Kin gane, ki mata.
Ke ma za ki iya ki tambaye ta, mama kar a yi lattin abin nan abin karyawa.
Yawa. Mama, ƙarfe nawa kike kai a Eh, amma kuma kin san depending, akwai, kin ga iyayen mu Fulani, idan kika tambaye ta ba lalle ta baki ansa ba, sai ta ce miki ko yaushe zaki iya yi, ko yaushe, duk lokacin da kika ga zaki ya ma muna furci ne.
Sai ta ji daɗi.
Ba ba a Fulanin kaɗai yake ba.
Idan kika yi Tana zuwa za ta fata ke gidan da sai su banni da yunwa, bayan fa kin tambaye ta.
An tambaya kuma eh.
Kin gane, sai gidan nan sai ta banni da yunwa. Dama ana neman ki da laifi. So idan ana neman ki da laifi, ya kamata ke ki tashi ki, in dai kin kula in ta tashi da safe ba ta koma bacci, to ki mata breakfast ɗinta da safe. In kuma tana komawa bacci, sai ki tambayi ɗanta wani time ne mama take tashi so that a mata breakfast ɗinta.
Yawwa, sai ku zama on the same page.
Sai ku zama on the same page, ko ba haka ba? In kuma fitinanniya ce, ko ba haka ba, idan kika yi breakfast ɗin safen in bata ci shi ba, sai ki ƙara mata wani breakfast ne.
Kuka tashi naku shikenan.
Eh, sai ku
A kun ku ci wannan mana, sai a mata.
Akwai mai zafi. Hajiya, bari a kawo.
Misali, yawa, da wannan ya riga ya wuce.
Kin gane? Ki kasance da ke lokacin da uwar mijinki ta zo gidanki, ki kasance dai you are always in her good book.
Ya zama kina cikin natsatsen matan aure.
Lafiyanki da uwar shi shine zaman lafiyan aurenki, saboda the moment kika fara samun problem da maman shi, ko ba haka ba, ko da ita ce bata da gaskiya, hardly Namiji zai yadda maman shi ce bata da gaskiya.
Laifi zai koma kanki.
To kuma kowa ma ita ce bata da gaskiyan ma, ya zai yi da ita ne? Ko ba haka ba?
Babu.
Sai ki taimaka masa.
Mataki da za a Sai dai
Yawa, saboda haka zaman lafiya, zaman lafiya kawai ni a wurina, bisa tambayar ki, zaman lafiya a wurina kawai shine ni ce uwa, uwar miji, ni ce uwar sadaka. Saboda haka in riƙe girmata, in zauna a gidana.
Kwarai da Gaskiya.
Ba lalle ba ne in tare gidan ɗana.
Ba tilas.
Kai ko an kai lokacin da ake halin rashi da gargar da sauransu, ya fi dacewa Ki ce ma ɗanki, wane e samo min wuri na wani kai na ka biya min.
No, Aunty Madina, akwai lokacin da akwai shekaru da uwa za ta kai da kai kanka ba za ka iya barin ta ta zauna ita kaɗai ba. Kin san tsufa yakan sa mace ta zama very fragile.
To magana na fi sabilillahi, barista, ai ba lalle ba ne.
Rashin lafiya da su wane ne. Kai kana so ka ringa ganin ta ma, a ce ka wuce da safe ka ga mamarka, ka ga yadda take
Ba lalle ba ne zamanta ita kaɗai. Barista, ba lalle ba ne, saboda ai an sani cewa zaman su biyu tare shine ke kawo lalacewan zamantakewa.
Eh, amma ita ma matar ya kamata ta yi haƙuri. In dai fragile, kin san ni a ce uwar miji ta tashi ba gaira ba dalili ta tare muku gida.
In an riga an daɗe. Shi ne ba kyau.
Kin san ta zo neman magana ne.
Amma akwai hujja.
Amma in akwai hujja ko akwai dalili mai ƙarfi, idan uwar mijinki ta zo ta zauna a gidanki, ki kyautata mata, komai time ne.
Mai ƙarfi.
To amma ina so
Time ne, Fatima.
Kuma mutum yana da rana.
Mutum na da rana.
Wata rana sai labari.
Amma amma duk ku gama wannan bayani in gaya muku wani abu.
Wata rana sai labari. In mamar ki ce, ba za ki so ki ɗauko ta ki kawo ta gidanki ba? In za ki ɗauko ta ki kawo ta gidanki saboda ba ta da lafiya, kuma
A'a, labari ɗaya.
In kula da ita.
mijinki ya yadda, ko ba haka ba? Me yasa in uwar shi ba ta da lafiya ba zai kawo ta ki kula da ita ba?
Gaskiya.
Ai duk iyayenki.
To abin kenan. Abin da nake so dama ku fayyace wa kowa ya gane shine wannan self respect ɗin da ke kike son a miki, ya kamata ki ma uwar mijinki.
Ke ma wata rana surka ce.
Larura ce, kamar yadda kika faɗi, larura ce za ta sa ni ɗin nan in bar my comfort zone, wato gidana da na riga na tsara abuna na jin daɗi na, in yi bacci lokacin da nake so, in tashi lokacin da nake so, a ɗauke ni a kai ni gidan ɗa saboda ina da larura da yake neman taimako.
Wallahi.
Wannan mata tashi sai ta zama mace mai haƙuri, mai kai zuciya nesa, za ta iya jinya ta.
Haka ne.
Saboda haka in ka yi wa surukarka kirki, ka riƙe ta kamar 'yarka, ba abin da ba za ta yi maka ba. To gyara zamantakewar kenan da nake faɗi. In har zai zama dole ni in bar inda nake na tsara ma kaina na zaman jin daɗi in dawo gidan ɗana, to ai kuwa dole ne lokacin da ɗana na ga yana abin da ba shi ne ba, bai dace ba, in kwaɓe shi, ko ba idan matarsa ba, in gyara masa, in sa shi a hanya kamar yadda na faɗa da farko. Saboda ko ba kuma in ya kyautata wa matan nan, za ta ji daɗin zama da shi, za ta kuma guji abin da zai ba shi haushi, za ta guji abin da zai ɓata masa rai. Kin ga a nan ne abin nan da ake cewa yi na yi bari na bari, ko kuma ki ji Ki ƙi ji, ki gani ki ƙi gani.
Ki ƙi ji.
Duk waɗannan su ne abin da ya kamata ki amfani da su a zamantakewanki da uwar miji.
Wato ba kawai wannan ji ki ƙi ji ba kawai tsakanin ki
Ke da mijinki wai an kawo miki gulma ko wani abu ba.
Har da 'yan uwan shi, ba ma uwan shi ba, har da sisters ɗin shi da 'yan uwansa.
Har uwar ma ana iya kawo miki gulmanta.
Ke Duty ki ne na mace ki yi maintaining peace a duk family da kika shiga.
Yawwa.
Duk family da kika shiga, kar ki zama ke ce zaki kawo sanadiyar watsewan family. Ya kamata ki zama ke ce sanadiyar danƙon soyayyen family ya ƙaru, zumuncin su ya ƙaru. Ba wai ke ki zo ki lalata ba. Shi yasa ake cewa mace ta gari, ko ba haka ba? Amma in ka je ka auri mace ba ta gari ba, shine zaka ga akwai maza da zaki ga sun yi aure, ko brothers ɗinsu sai sun daina zuwa gidansu saboda mugun halin mata.
Wani ko kaya zai ma yan uwan shi ko mahaifiyarsa
Sai ya ɓoye.
Kyakkyawan kallo.
Ko ita ce sai ta abin da ta amince da shi.
To irin wannan mata mata ce da kake
To ai shi ma yayi, me zan ce ne, yayi kankanci.
A'a, to ai kin san akwai mijin hajiya
A'a,
cewa ko
fa. Akwai mijin hajiya. Anti Madina, kowa da irin soyayya.
Wallahi tallahi yayi kankanci.
Akwai mijin hajiya.
Wallahi yayi kankanci.
Wallahi wani kawai baya son abin da
Ba mijin hajiyan da zai sa ya sa matarsa a gaba da mahaifiyarsa. Sai ita ce za ta zaɓi abin da take so sannan yawa mahaifiyarsa. Wallahi bai dace ba.
Anti Madina, wallahi akwai su. Akwai su. Akwai wanda ya taɓa cewa mahaifiyar shi kar ta ƙara zuwa gidan shi.
Bai dace ba. To ni dai ban yarda da wannan ba, bai dace ba.
Akwai wanda ya taɓa cewa mahaifiyar shi a dalilin matar shi, ya ce mata, "Mama, kar ki ƙara zuwa gidana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina kawo min tashin hankali a gidana, kar ki ƙara zuwa."
An zama zaman turawa. Kin ga abin da nake faɗi ko?
Kin gane?
Zamantakewan su su biyu lafiya.
Ita matar ko da ita take da gaskiya, har ya kai da a ce miji- yau mahaifiyar shi, kin san baki mai adalci ba, ko ba haka ba?
Ya ce yau mahaifiyarsa.
Don Allah sai ya kama shi, ko da mahaifiyar ba ta da gaskiya.
To wani daɗi zan ji, wani farin ciki zan ji a ce na zama sanadiyar in ce mahaifiyata mijina har ya gaya ma mahaifiyarsa.
To ya zaki ji?
To a
Ke kenan mai sauran imani a zuciyarki. Amma a cikin yan da nake ce miki tsigarar lahun yan matan zamani, akwai wacce ma za ta sa hakan ya faru, tana ma jin daɗi.
Hasbunallahu.
Wa ni'mal wakil.
Yanzu tambaya ta ga barista, kuma shine tambaya ta ƙarshe kafin in zo ga kan Hajiya a Madina. Me ke sa wasu matan ba sa son auren wanda mahaifiyar shi take raye?
Duk kika ji mace tana cewa ba ta son ta auri wanda mahaifiyar shi take raye, to ba mutumiyar kirki ba ne. Ke ya zaki ji a ce iyayenki sun mutu? Yanda muke son iyayenmu nan, ba mu son abu ya same su, ba mu son sauro ya same su, ba mu son komai, a ce kuma wai ke kina son wani wanda iyayen shi, in kika zo zaki aure ko kika haɗu da mutum iyayen shi sun rasu, wannan there is nothing you can do about it.
Ke kenan mai son iyaye.
Amma wai a ce wai kina wishing Wai kina nema.
Har kina nema cewa kina neman wanda mahaifiyarsa ba ta
Wai saboda kina ganin Tun baki shiga aure ba har kin fara gasa, har kina ganin ma'aifiyar shi as rival.
Ya saboda ai gani take wai gasa suke.
Ma'aifiyar mutum ba rival ɗinki ba ne. Ko ba haka ba?
Gaskiya, saboda dukkan ku kowa na da matsayinsa.
In ni ne ke zan yi addu'a idan har zan auri miji mai uwa, Allah ya bani surka ta gari wanda ba za ta bani wahala.
Halinki ne ma zai sa a karɓe ki.
Ko ba ta garin ba ne ma zan zauna da ita, saboda ai uwar shi ce. Aka ce uwarka ko mai ko bori take yi, ba ce Uwa uwa ce, ko ba gaskiya ba?
Sosai, uwa ce.
Kuma kai ma kana da uwa, kuma kai ma kana son wanda zai so uwarka. Ai cewa aka yi ka so wa kanka abin da kake so wani abin da kake so wa kanka.
kake so wa kanka. Wa ɗan uwanka.
So ni duk mata masu irin wannan rashin tarbiyya ne da rashin ya kamata a tsaya ana magana ana shi rayuwanki yanda kika tafiyar da shi haka yake zuwa, ko ba gaskiya ba? Kuma shi aure ai addu'a ne, zaki yi addu'a ne Allah ya baki. Idan kuma Allah ya ce jarabawanki shi ita ce wannan surkan, ai daman shi Allah ya ce sai ya jarraba mu, kowa na shi na zuwa ko Wata rana sai kiga ke da mijin kuna zaman lafiya, surkanan su ne jarrabawanki.
Ka ce ka yi imani.
Wata rana sai kiga surkanan suna son ki kamar me, amma shi mijin nan naki shine problem ɗinki. Zai yi ki je ki aure shi bai da kowa, amma shi ya zo ya zama jarrabawa a gare ki. Don haka wannan labari ne da shirme.
Eh, to ai wannan ma din ya kamata a fayyace shi.
Ya falo story.
Idan kin aure shi bai da kowa, misali iyayensa sun mutu, kuma ya zama miki ƙalubale.
To.
Ai akwai hujja, akwai dalili.
To.
Ke ce ya kamata ki gyara shi. Domin kalubalen kila irin kalubalen da za ya zama shi bai da kowa, ba uwa ba uba, ke kuma iyayenki na da rai, ki ce dole sai sun zo. Cikin kyautatawa da kwanciyar hankali.
To shi kuma kin ga irin wannan za a iya samun, kin ga yaron da ya girma a ce bai girma da iyaye ba, yana da ɗan wani trauma wanda mutane da yawa ba za a gani Sai aure ya zo.
Ba su san shi ba. Sai girma ya zo.
Sai kin san akwai mazan da sai su ce wai in ya suka aure ki ba su son ko sisters ɗinki su zo gidanki. Kin ɗauka is normal ne? Wani trauma ne yake da shi, sai ce eh shi yan uwan shi ma ba za su zo ba. Amma naki ma su zo.
To akan menene?
Wani irin zama ne wannan?
Mu gidanmu kan one div ne.
Daga ƙarshe.
Mun kuma saba. A gidan wallahi mun saba.
Hajiya Madina, duk da cewa dai a cikin surukan an fi samu a su ma iyayen akwai masu fitinannu. Amma ina son ki kira ga su matan 'ya'ya, saboda su ɗin nasun ya fi zafi, saboda ni wannan uwa ce, iyaye kuma ba a raina su, duk yanda suka lalace iyaye ne.
Iyaye.
Kuma shi namiji aljannarsa yana ƙarƙashin kafar mahaifiyarsa.
Yawwa, saboda haka a matsayinki na matarsa ya kamata ki taimake shi ne
ya samu ya shiga aljanna. Kwarai da
Domin shi in ya samu aljannan, ke ma ai taki a diddigen sa yake.
Sosai.
To ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne?
Wannan magana tattare da hikima.
Wani abu ne
Kwarai kuwa. A'a, ki taimake shi ya samu aljannan, ke ma ki samu. Tunda taki na diddigen sa. So in ya samu aljanna ta wurin uwarsa, ke ma ki samu ta wurin shi.
Kwarai da gaske.
Kin kyautata masa, kin kwantar masa da hankali, kin ma uwarsa abin da duk take so.
Taimake shi.
Kin taimake shi. Ya samu aljanna, hankalin shi a kwance. Idan uwarsa ta zo gidan shi, hankalinsa baya tashi, saboda ya san zaki iya kula da ita. To a nan ɗin ma ya yi farin ciki da ke, ke ma hanya ce na samun aljanna, tunda aljanna ke a diddigen sa yake. Kin gani, saboda haka abin ya zama na cewa cuɗeɗeniya ne.
Eh, cuɗe ne.
Yawwa, cuɗe ni cuɗe ka.
To madalla, muna godiya da wannan gudunmawa da kuka bamu a wannan zaure, kuma da fatan wani sati za mu sake kasance tare da ku inda za mu tattauna don tattaunawa namu ya fara yin daɗi tun daga na farko, na biyu ga To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen shirinmu na Kallabi na wannan sati, sai kuma wani sati ku kasance tare da mu a daidai wannan lokaci domin sake samun sabon shirin na Kallabin.
Za mu sake dawowa, insha Allah. Wani abu, maudu'i mai daɗi. Ƙwarai da gaske, gaskiya.
Da ni da na shirya kuma na gabatar, suna na Fatima Abubakar, da waɗanda muka tattauna, wato Hajiya Madina Dauda da barista a Maimuna Yaya, nake muku fatan alkhairi.